Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 22. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda yana layi ya nufi ɓangaren sa dafe da kanshi da ya ji yana sarawa tamkar zai cire, yana shiga ya faɗa saman katifarsa. Ransa duk babu daɗi, tunani kawai yake shi kenan shi ma ya zama Ummita. Auren dole za a yi musu shi da ita. Allah sarki, haka ya ɗan ji tausayinta ya tsargar masa. Wani irin yanayi ne ya tsinci kanshi a ciki na zallar ɓacin rai. Sakina, kin cuci rayuwata, ba zan taɓa yafe miki ba, kuma da ikon Allah ba za ki samu yadda kike so ba. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, auren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ko kin aure ni gangar jikina kika aura, farin ciki kuwa sai dai kan kiga ana yin sa a wani muhalli, amma ke kan ba dai ke ba. Kin yi bankwana da farin ciki a rayuwarki. Ajiyan zuciya kawai ya sauke yana tunanin mafita, yana jin kamar ma yayi kuka ne. Kwakwalwarsa ce ta shiga shawagi da cajin neman abin da ya kamata yayi. Dan dole ya san abun yi. Gaskiya Sakina kin cuce ni, kin yi wa rayuwata shishige, san ma bana da budget ɗin auren mata biyu a rayuwata. Yayi maganar a fili yana cizon lips ɗinsa na ƙasa. Miƙewa yayi ya soma zagaye ɗakin. Ranar shi ma yadda ya ga rana haka ya ga dare, yana tunanin yadda zai kauce wa auren, amma duk yayi tunaninsa ya gama, bai gano hanyar bi ba. Daga ƙarshe dai bayin da ke maƙale da ɗakinsa ya nufa, yayi alwala domin kaiwa Allah kukansa, nafila yayi tare da neman zaɓin Allah. Ummita ce riƙe da hannun Nusaiba diyar Anti Asiya, tafiya take a natse kanta sunkuya a ƙasa tana nufan gidan Mama Ruƙayya, aminiyar mama. Kamar an ce mata ta ɗaga kanta, motar Muhammad Sa'id ta gani tana ƙoƙarin shigowa layinsu. Wani irin zafin nama da bata san tana da shi ba ta damƙi hannun Nusaiba, ta taku biyar ya shigar da su harabar gida. Har a lokacin ƙirjinta sai bugawa yake da sauri-sauri, ba ta ƙaunar ganin Muhammad Sa'id a rayuwarta kwata-kwata. Asali ma tsoro yake bata. Da sallama ta shiga cikin gidan Mama Ruƙayya da ke zaune ta faɗaɗa fuskarta da murmushi. Ummita, talaka yana ganin ku dama, yau sati na ɗaya da dawowa daga Ilorin, amma ko sannu da zuwa, ina Amina? Ummita ta ɗan saki fuskarta kaɗan, ita kanta ta san ba su kyauta ba. Tuni dai suka cinye soyayyar awarar garinsu, amma suka kashe suka gagara leƙowa su yi mata sannu da zuwa. Ta zauna kusa da Nadiya ɗiyarta. Ai shi yasa ni ma na ƙi shiga gidansu, in ji Nadiya ɗiyar Mama Ruƙayya. Tam, ku yi haƙuri, gaskiya ba mu kyauta ba. Kullum muna cewa za mu zo ni da Minal, to jikin nawa ne dai sai a hankali, yau lafiya gobe babu. Ya kuka baro mutanen Ilori? Suna nan lafiya, har nayo Minal tsarabar samarin Fulani kyawawa sai ta kawo tukuici tukun. Dan ke ma kin san na san cewa za ki yi biki. Dan ni na san cewa ba kya da lokacin baƙi. Gaskiya kam samarin me ana zaman ƙalau, ni neman kai ma nake yi da su. Sai dai Minal ɗin kamar yadda kika ce, amma ban da ni. Neman kai sai ka ce wasu masu ciwo. Ke dai kan dai baki ga samarin garin mu ba ne, shi yasa ma da tuni ma kin miƙa wuya har ma da rawar jiki yarinya. Suka bushe da dariya. Mama Ruƙayya ta ce kun ga ni na yi nan da wannan shirmen naku. Ummi tana son Mama Ruƙayya saboda mace ce mai kirki da natsuwa da sakin fuska, akwai ta da son mutane, kuma tana son mama sosai ba kaɗan ba. Muhammad Sa'id ya yi bakin daidai ƙofar gidan da Ummitan ta shiga, bai yi yaudari kanshi da tunanin inda ya aika ta fito za ta fito ba. Bai ma wannan tunanin ba, babban buri kawai dai idan ta fito za ta shiga gidansu ya sake ganin ta, dan ya san ko ya yi mata magana ma ba za ta kula shi ba, tunda saƙon mahaifinta ya iso gare shi. Ya buɗe murfin motarsa ya ciro ƙafafuwansa waje, ya danna CD inda take waƙar Naramali. Tana waƙar Naira Mali ne ko Naira Mali ne oho, ta fara tashi. A hankali yake bin su. A haka awa ɗaya ya zo ya wuce, ya canza wani waƙa, a haka wata waƙar ma ta sake shuɗewa. Jikinsa ya gaji matuƙa da wannan zama da yake, domin aƙalla ba ƙasar ba ya ɓata ya kai awanni 2. Sai dai zuciyarsa bata gaji ba, ya sa wa ran shi sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Kamar yadda Maharub ɗin ya sanar da shi ya haƙura da ita, Raihan za su bawa, amma shi ina ba zai iya wannan haƙurin ba.
Dan zuciyarsa ta kasa fahimtar haka. Zuciyarsa ta makance, ta kurmance, baya ji baya gani komai sai tarin ƙaunarta. Idan a lokutansa na baya baya ji baya gani sai tarin ƙaunarta. Idan a lokutansa na baya zuciyarsa ta kasa fahimtar haka, zuciyarsa ta makance, ta kurmance, baya ji baya gani komai sai tarin ƙaunarta. Idan a lokutansa na baya za a sanar da shi akwai ranar da zai tsinci kanshi cikin zazzafar so irin na wannan lokaci, haƙiƙa da ya ƙaryata mai magana a lokacin. A halin yanzu soyayyar Ummita ta canza masa rayuwa ga baki ɗaya, ya kuma yarda ya amince da gaske Ummita ba ta son shi kuma ba za ta sake sauraron sa ba. Idan haka ne, menene abun da ya rage mishi? Me kuma yake a gare shi? Ya shafa sumar kanshi. Abin yi kawai dai ya zauna daga lokaci har zuwa lokacin kwanciyar bacci. Ya san dole dolenta ta fito, tunda dai har nan ba gidansu ba ne, dolenta ta fito in har lokacin bacci yayi. Wani tunani ne yayi, ina zai samu yaron da zai kira masa Saifullahi, yaron da yake ƙauna har a cikin ranshi, duk da jin ƙanin abokin takararsa ne. Bai sa ya tsani yaron ba, saboda shi ma yayi imanin yaron yana ƙaunarsa. Da wannan shawarar ya fito daga motar sai soma takawa da alaman a gajiye yake. Cikin haka wata mota ƙirar BMW ta faka a bayan motarsa. Matuƙin motar ya fito zai shiga gidan da Ummitan ta shiga. Da sauri Muhammad Saidin ya ƙarasa gare shi, "Dan Allah abokina, idan ka shiga ka turo min da Ummita." Umar ya kalle shi da tunanin inda ya san shi, kamar daga sama ya tuno yana ganin sa tare da Ma'aruf. "Okay, to bari na duba maka gidansu, domin dai irin wannan lokacin zai wuya ka. Kar ka damu, tana ciki. Na jima a nan ina jiran fitowarta. Dan aƙalla ta fi awa 2 ina nan ina kallon ta lokacin da ta shiga kuma bata fito ba." Shikenan, ba damuwa, bara na shiga sai na fito maka da ita. Sai na turo maka ita. Ummita, shanyar da kika yi a waje ta bushe, sai ki fita ki kwashe ko? Maganar Umar ce ta katse hirar da Ummita da Nadiya kenan suke yi. Shiru ta yi tana duban sa ba tare da ta ce masa ofan ba. To me maganar Umar yake nufi? Ba dai har zuwa wannan lokacin mayataccen mutumin da ta tafi fita lokacin da take shigowa saboda shi ta ƙi fita yanzu ba, yana nan a waje. Take kanta ya ɗaure. Me kake nufi? Ba dai wani ta bari a waje ba, ta yi likimo a nan, in ji cewar Maman Ruƙayya da ke tsaye a bakin dokin ɗakin ƙofa. Allah Hajiya, mutumin da ta shanya cewa yayi wai awa 2 yana jiranta don ta ga zuwansa. Take maman ta ɗaure fuska. Gaskiya Ummita baki kyauta ba yanzu. Ni fa ba guri na ya zo ba fa, abokin ya Ma'aruf ne. Idan kuma ya ce guri na ya zo, ai na riga da na faɗa masa babu ni babu shi. Ke dai wallahi dai har yanzu kanki yana tukunya. Kin ki koyi wayo wallahi. Ko da yake 'yan fari ba haka suke ba. Dama 'yan fari haka suke da saunanci. Haɗaɗɗen ga irin wannan mai tsada ga kirki, wannan mutumin ya san kanshi, sannan irin su ne suke tashi yanzu a cikin Agege. Ta kowane ɓangare ya yi kyau, ga ilimi ga kuɗi da ya zauna masa. Malama, ki tashi da Allah kawai ki tafi. Kar ya canza ra'ayinsa a kanki, in ji cewar Umar. Cike da hasala ta ce, ba fa za ni ba, sai dai idan ma jana za ka yi ka kai ni gurin shi. Canza ra'ayi kuma da zai yi, wallahi har da azumi ma zan yi don murna ma. Ta yi maganar kamar za ta yi mai tsabagen abun ya ɓata mata rai. Ba za a ja ki ba. Da kafan ki zaki je. Haba Ummita, wulakanci fa babu daɗi, sannan ki dinga tausayawa uwarki a wannan lokacin. Aurenki shi zai sake kwantar mata da hankali. Idan kika aure irin wannan mutumin kin wuce raini a gurin ƴan uwanki. Dan Allah ki daure ki je ki kin ji diyar albarka, in ji cewar Mama Ruqayya. Bata sake cewa komai ba, ta soma ƙoƙarin miƙewa, sanin ko me za ta faɗa wa Mama Ruqayya ba amincewa za ta yi ba. Ta so ma ta faɗa mata hukuncin su Abba a kanta, amma kunyar faɗa take ji a bakin mama. Gwara ta ji a bakin mama da ta ji a bakinta, shi yasa ta yi shiru. Cikin siriyar muryarta ta kira Nusaiba da suka zo tare, ta riƙe hannuwanta suka fice. Umar yana yi mata dariya, bata kula shi ba, ta fice a ran shi. Rigimammiyar sarkin rigima kawai, sarkin shan kamshi. Wannan mijinki na nan da aiki, dan ma ko da yangarki kaɗai ma aka bar shi ma ya ishe shi yayi fama, ballantana da wannan shegen taurin kan tsiya. Ba hali a yi mata magana sai shegen iya yi.
Muhammad Sa'id da ya soma cire tsakaninsa da fitowarta ya fara cire rai, nan da nan fuskar shi ta washe tamkar wanda aka aiko da saƙon rahama ya nufo ta. Ta kalli inda yake ma sai take ganin kamar ma babbar asara ce a gurinta in har ta kalli inda yake har suka haɗa ido. Tana tafiya a hankali kamar hawainiyar shi. Kamar hawainiya, shi kuma yana binta a baya yana furta mata kalmar da take jin su kamar wuta ake duka mata a cikin zuciyarta. Duk saukar kalmarsa daidai suke da ninkowar ɓacin ranta. Idan kin yi fushi da ni Subai'a, babu ribar da zaki ci a cikin zuciyarki, domin Allah ne ya jarabce ni da son ki. Ba zan taɓa yin fushi da ke ba, ko da kuwa zaki dinga min korar kare a unguwarku. Kin kasa gane shi, shi so jarabawa ne. Ni tawa jarabawar ita ce ƙaunarki. Ina son ki Subai'a, son da ba zai misaltu ba. Yana wannan banzan shirmin nashi ne ma ta samu nasarar shigewa cikin gidansu da sauri, kasancewar sun zo ƙofar gidansu. Murmushi yayi tare da ɗaga murya, "I love you Subai'a more than what. Allah ya bamu alkhairi." Zuciyarsa cike da nishaɗin ganin ta ya ci gaba da tsayawa a gurin, baya jin zai iya barin unguwar. So kenan bashi da magani sai haƙuri. Yana nan tsaye sai ga Maruf ɗin da Jafar sun fito, fuskar Ma'aruf a ɗaure tamkar ma wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Shi kuwa Jafar yana ganin sai saki fuska cike da tausayawa, yayin da Muhammad Sa'id ya yi hanzarin ƙarasawa gurin su ya miƙa musu hannuwa suka gaisa, sannan suka yo waje gaba ɗaya. A wannan lokacin da Ummi take sanar da Minal abin da ya faru, rufe ta tayi da faɗa, "Banza kawai, shine zaki zauna kina asarar hawayenki akan shi? In ma banda kina son ya raina ki, me ma zai hana ki ki fito ki zage shi, ki zagi danginsa kaf, tunda da shi ma'aikatacce ne? Idan kuma ke ba za ki iya ba, tunda yanzu kin zama kurma, me zai hana ki kira ni? Wallahi ba zan duba alaƙar shi da ya Ma'aruf ba, sai na zage shi tsaf, na zage tab." Bayan ma ta gama masifar ta koma rarrashin Ummita, dan a zahirin gaskiya babu abin da Minal ta tsana irin ɓacin ran Ummita. A rayuwarta ta tsani ta ga Minal a cikin Minal ta tsani ta ga Ummita a cikin ɓacin rai. Zaune su Ma'aruf suke a ƙofar gidan yayin da Muhammad Sa'id ke faman roƙonsa, "Dan Allah abokina, ka taimaka ka sa baki a cikin lamarin nan. Ba zan iya haƙura da yarinyar nan ba. Son ta kullum sake karuwa yake a cikin zuciyata. Ni kaina ina tausayawa yanayin da nake ciki. Wallahi babu wata macen da zan iya rayuwa da ita bayan Subai'a. Subai'a daban ce. Da ka san yadda nake jin yarinyar nan a zuciyata, da tuni ka taimaka min, ka taimaka min. Ba wai ƙoƙarin nisanta ni da ita za ka yi ba. Babu wata mace a duniya da nake so kamar Subai'a. I love her more than my life. Please Ma'aruf, don't leave me like this." Tun sanda Muhammad Sa'id ya soma magana ƙirjin Ma'aruf ɗin ke aikin dokawa da matsananciyar ƙarfin gaske, yayin da zuciyarsa da ilahirin gangar jiki ke kyarma yana jin maganarsa na yi masa kuwa a cikin damuwarsa. Gaba ɗaya ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi, a zaune yake, dan maganganun Muhammad Sa'id haushi suka dinga bashi. A matuƙar hasale jin sai ci gaba da naci Muhammad Sa'id ɗin ke sake yi masa. Ya kira sunansa muryarsa a kausashe, "Muhammad Sa'id, ya isa ka please. Na gaji, na gaji, haba. Maganar ka ta dame ni, dan girman Allah ka canza magana, kana caza min ƙwaƙwalwa da shirme. Me kake son na yi yanzu? Yarinyar nan na faɗa maka an riga da an tsaida mata miji, lokaci kawai da yayi saura." Daɗin daɗawa Muhammad Sa'id ko ba a yi mata miji ba. Sai kawai da yayi shiru ya kasa ƙarasa magana, yana huci tare da riƙe gaban goshinsa sosai saboda kanshi da ya je yana so masarawa. Shi ko Muhammad Sa'id kasa motsi yayi tare da rabka uban tagumi da zulumi a cikin ranshi da rashin sanin madafar dafawa. Akalla sun ɗauki tsawon minti 10 suna zaune, Ma'aruf bai sake yunkurin ce masa komai ba. Haka Muhammad Sa'id da Jafar. Jafar ya so yayi magana amma yana jin tsoron abin da Ma'aruf ɗin zai faɗa masa dan ya san halinsa tsaf. Nan nauyin ajiyan zuciya Muhammad Sa'id ɗin ya sauke da ƙarfin gaske, kana ya ce, "Ka yi haƙuri Ma'aruf, abin da ya sa ka ga ina bin ka da batun yarinyan, gani nai ‘yar uwarka ce, hasali ma ɗaki ɗaya kuka yi rayuwa." Tabbas ɗaki ɗaya muka yi rayuwa, amma common magana baya haɗa ni da ita, bare ka ce na yi maka, ballantana ka ce na yi maka yaƙin neman soyayyarta. Idan ma maganar ta shigo sai dai. Ya sake yin shiru yana cizon lips ɗinsa na ƙasa. Muhammad sai ya ce, "Ina jin ka, sai dai me? Faɗi." Numfashi Marufin ya fitar mai zafi sannan ya ci gaba, "Sai dai idan ta tashin hankali za mu yi, sannan ta yi min magana, amma ni da ita ba ma magana." Jafar ya yi murmushi yana sake duban Ma'aruf. Kai Ban ce maka idan ta san muna magana da Sadiya diyar Anti Asiya sai ta yi duk yadda ta yi poison mate ɗinta ta daina min magana ba? To in gaya maka yau satin su ɗaya a gidan, amma cikin su babu wacce ta sake min magana. Ni ko a jikina gaba ta kai ne, dan daga ita har su iskar da ta ɗauko su ni ban ma san da zaman su ba, ballantana har ma na damu da sabgar rayuwar su. Ban gane ba. Har ƙiyayyar ta kai haka aboki? In ji cewar Muhammad Sa'id. Ta wuce tunaninka ma. Ko in ce ta wuce tunaninku. Ni yanzu ba ita nake ba, matsala ta ma ta ishe ni na ji da bala'i da nake ciki. A kwanakin baya da nake jin zuciya ta wasai, na yi tunanin bana da wani damuwa. Ba ta ma shegiyar yarinyar ɓata ma shegen yarinyar fuska da take ɗaukar hankalin maza da shi. Na yi tunanin ɓata shi. Lamarin na mugun ɗaure min kai. To ita me yasa take yin maka haka ne? In ji cewar Jafar. Kai muddin mace da ta san tana mu'amala da ita take min magana sai ta san yadda ta yi ta daina min magana. Jafar ya sake murmushi. Bala'i kenan. Sannan a yadda na lura da ita ba ta son ci gaba na, duk abin da na saya sai ta min baƙin ciki. Kai ko shegiyar wayar nan na canza sai shegiyar yarinyar nan ta min baƙin ciki. Shekaran jiya da daddare fa suna zaune tare da Sa'ada suna hira a falo na shiga da kuɗi. Haka nan zuciyata ta ce na bata ta ajiye dan mama ta yi bacci lokacin kuma bana son na taɓa kuɗin. Da safe da na shiga amsar kuɗin sai mama take ce min kuɗin waye na ba ummita ajiya, ta bar shi a falo an shiga an ɗauke kuɗin. Na yi shiru saboda na san har ga Allah ba ɗaukan su aka yi ba, suna hannunta, baƙin ciki ne kawai take. Ban ga laifinta ba sai nawa, don koma da kuɗina. Ban ga laifinta ba sai nawa, don koma da kuɗina ba ina tsaye sai kawai dai mama ta ɗauko kuɗin. Kuɗin nawa ne? Ta miƙa min kuɗin, gashi ka cire kuɗin. Na ƙi karɓa, na ƙara gaba saboda ba zan amsa kuɗin mama ba. Gaskiya wannan yarinya 'yar matsala ce, mijinta na da aiki sosai a gabansa. Murmushi Muhammad Sa'id yayi. Babu wani aiki sai dai daɗi da zan ji, dan insha Allahu ni ne mijin. Kai raba kanka da wannan yarinyar. Ai ni yanzu abin da yake bani mamaki meye na yi mata take min irin wannan tsanar. Abin da yake bani haushi kenan da ita. Ban mata laifin komai ba, amma take min baƙin tsana, take sanya min baƙin cikin. A rayuwarta kowa so take ya tsane ni kamar yadda ta tsane ni. Wallahi darajar mama take ci saboda ita nake raga mata, amma ranar da abun yayi spark ɗina zan iya canza mata kamanni gaba ɗaya. Wallahi da ba dan bana son rayuwar waje ba a wannan lokacin da zuciyata ke zafi da tuni na bar gidan. To ka je ina? Ai gidan nan dolen ka ne, dan idan ka tafi Abba ba zai ji daɗi ba. Ni zaka kalla ka ce in je ina? Ka sake kallo na ka tambaye ni ka ce in je ina don Allah. Bari na gaya maka idan ina ra'ayi da tuni an wuce gurin, dan ina da kuɗin da zan iya kama kowane irin gida nake da buƙata a faɗin garin nan. Ku ni fa yanzu ta damuwa ta nake da yadda zan yakici auren Sakina, ba wai wata Ummita ba, domin Ummita yanzu ba ta gabana. Ya juya ya fuskanci Muhammad Sa'id kawai dai kuma idan ka ga dama ka ci gaba da son ta har zuwa sanda ma za ka mutu. Yawwa, yaya zan yi Ma'aruf? Ina matsananciyar son ta ba zan iya dainawa ba. Ina ƙaunar yarinyar, idan na rasa ta mutuwa zan yi. Za ku iya yin asara ta. Tsaki Ma'aruf ya ja. Wannan kuma damuwar ka ce ba tawa ba. Kar ka sake kawo min maganar ta, ka bar ni na ji da damuwata a halin zuciyata ke ciki a yanzu. Har ina jin filin ɗinsa, na kuma san ma tunani ne yana cikin magana, kawai dai idanuwan shi ya sauka kan wani matashi da ke ɗaya ɓangaren da suke zaune wanda ya tsura wa ƙofar gidan idanuwa tare da tunani. Hannuwansa duka zube a cikin aljihun wandonsa, kamar an tsikari Maharuf ɗin ya miƙe a hankali shi ma duka hannuwansa soke a cikin aljihun wandonsa. Har a lokacin da ya ƙaraso gurin matashin bai sani ba. Sautin muryar Ma'aruf ne ya katse masa tunani. Lafiya malam, kake kallon gidanmu irin haka? Ma'aruf ya faɗi haka saboda sanin yanayin garin ya sa ya masa tambaya. A matuƙar firgice matashin ya ciro hannuwansa ɗaya daga cikin aljihun wandonsa tare da tsotsa ɗan taɓa ƙeyarsa alamar rashin gaskiya. Eh, wani nake jira. Ya ba shi amsa a taƙaice, jikinsa na ɗan rawa. Hakan nan zuciyar Ma'aruf ɗin ta ƙi amincewa da shi. Ganin irin kallon da Ma'aruf yake bin shi da shi ne yasa yayi saurin juyawa ya soma tafiya cikin sauri-sauri. Ma'aruf ya sauri ya biyo shi.
Ka tsaya mana, ina kuma za ka? A daidai wannan lokacin tuni matashin ya karya wata kwana mai shegen duhu ya kwasa a guje. Gaban Maruf ya ɗan faɗi, amma ya yi shiru yana bin bayansa da kallo cike da fargaba. Wannan shine takaitacce a cikin littafi na 22. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum ne Sadiq Namiji Wani, shugaban bare-bari. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko?